A yayin da kake amfani da wato WhatsApp, sai aka samu matsala, wani ya yi amfani da numban ka, yana son ya yi login, a turo mishi da code ta layinka don ya wato yi amfani da numban ka a matsayin a shine zai yi wannan aiki da WhatsApp din. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A akwai da shirin ne na faɗa da Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matukar ma'ana. So a wannan bidiyon ba komai bane illa lokacin da wato kake so a wani a ka bude, misali ka bude WhatsApp da numban ka guda ɗaya, so wani zai zo ya ce irin yana son ya maka hacking din WhatsApp ɗinka. So wannan hacking din ba komai bane illa yana son wato yayi amfani da numban da kaka bude, yanda yana sawa za a turo mishi da code. Idan ya sa numban ka a wato WhatsApp din shi, za a turo maka da code. Kai kuma misali irin wayan tana hannun shi, a tana ita misali irin ya karba wayar irin daga magani. So idan dai har ya maka haka, kaga za a turo da code. So lokacin da aka turo da wannan code din, shi kuma zai amfani da shi ya sa a wayan shi. Kaga in yayi login, duk chatting din da kake yi zai gani. So zan a wannan bidiyon zai nuna mana yanda zaka samu wannan WhatsApp naka tsaro, yanda ko da wani ya zo zai login, idan dai har yayi login ɗin, turo mishi da code din ta wayan ka, ya ɗauka ya login. So yana yin login, za a ce ai sai ya sa wayan su wato code guda a huɗu ko kuma in ce guda shida ne ma. So kuma kaga idan bai san wannan code din ba, ka sa ma wato WhatsApp ɗinka two step verification a wannan bidiyon da zamu nuna. A so kai tsaye kawai sai mu fara bidiyon. Amma idan ne shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna mu subscribe, ka danna mu alamar ƙararrawar sanarwa, ka zabi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka daura sabon bidiyo za a san da kai a cikin gaggawa. Nagode, kawai mu fara aikin.